Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 64 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Zanen ɗakin mama ta shiga tana faɗin, "Mama, baban Musalli ya ce yau zai taso, amma za su zo tare da Anti Maimuna. Wai ta ga wai ta yi mana Allah ya sanya alheri. Abokiyar zamanta kenan. Masha Allah, Allah ya kasu lafiya, sai ki je ki shirya masa abinci. Kin ga kuma ba wani mataimaki, sai dai ki yi da jikinki, ki tsaya, kar ki tsaya shiririta." Sai da je kamar za ta fita, sai kuma ta da ta rungume mama ta ce, "Mama, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya baki aljanna madaukakiya da ke da baba. Kin yi mana komai a rayuwa. Mama, ba mu da abin da za mu ce sai godiya. Janan, komai zan yi muku haƙina ne da ya rataye kaina a matsayina na uwa. Allah ya muku albarka, ya zaunar da ku lafiya tare da iyalanku, Allah ya ji kan mahaifinku." Amin mama, sai na kamar kina cikin damuwa ko kan auren Anta Hayam ne. Na yi farin ciki sosai Janan, kuma yanzu hankali na ya kwanta da na ga cewar ta yi aure. Sai dai nakan ji damuwa idan na tuna abubuwa da suka yi ta bibiyar rayuwarta. Kada wani abu ya je ya dawo kuma. Hannunta Janan ta riƙe ta ce, "Mama, insha Allah babu abin da zai faru da Anta Hayam. Sai alheri." Da alherin nan ma ya fara binta tunda har ta kai ɗakin mijinta. Addu'a zaki ci gaba da yi mata, insha Allah babu abin da zai same ta. Hayan bayan sun yi wanka, breakfast suka zauna suka ci, sannan suka koma falo suka zauna, ba abin da yake sai zuba soyayya. Duk wani motsin da za ta yi akan idon shi, ya manta da komai sai matar shi kawai. Cikin shagwaba ta ce, "Ina son zan je inda mom take." Mom ta ce, "Ki huta abinki, kada ki fita ko wajen ƙofa ne sai kin cika sati ɗaya cif." In dai gaskiya. Wayar shi ya ɗauka wanda yake kiran mom da ita. A yanzu ita kaɗai ce a tare da shi, sauran ya kashe. Ya ce sai bayan kwana 2. Mom ɗin ya kira ya ce, "Mom, wai ita fa ta damu." Wayar ya ɗora mata akan kuncinta ta yi sallama. "Hayam, ki yi haƙuri kin ji, wannan umarni na ne, sai kin yi sati ɗaya zaki zo. In dai ba matsala ce ba. Da fatan kina lafiya." Murya can a makale ta ce, "Lafiya lau mom. Ko kina son wani abun ne?" "No mom, ba komai. Na gode. Yauwa, yanzu za a kawo miki abinci kin ji ko? Idan baki suka zo sai ki zuba musu. Shikenan, ku wuni lafiya." Kashe wayar yayi ya ce, "Sa'id za su zo zuwa anjima. Ina ga gobe za su bar gari ko kuma yau. Aibi ma ya ce za su zo." Cikin farin ciki ta ce, "Okay, to Allah ya kasu lafiya, bari na je na shirya." Hannunta ya riko da sauri ta yago ta kalle shi. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Madan, tare za mu je mu shirya fa. Kika wani tashi da sauri haka?" Murmushi ta ce, "To shikenan." Ne a ƙarfe 4 na yamma suka shirya suka fito. Sai nan nan yake da ita. Ta ci wani uban gayu kamar za ta je gasar sarauniyar kyau. Shi dai bai faɗa mata inda za su je ba, kawai da ya ce mata za su je ganin wani mai gidan shi ne. Wani hotel ta ga ya shiga, tare da ya fakin ya fito. Cikin mamaki ta ce, "Wani me za mu yi a nan kuma?" "Na faɗa miki ba a nan yake ba, wani aiki ne ya kawo shi, to shine za mu gaisa sai mu koma gida." Hawa na uku ɗakin yake. Bayan sun isa bakin ƙofar ya ce ta ɗan jira shi yana zuwa. Ciki ya shiga, kusan mintuna 20 sai gashi ya fito. Hannunta ya riƙe ya ce, "Ni please, ki yi min alkawarin zaki taimake ni don Allah. Ki ba shi haɗin kai. Kin ji, so ɗaya ne kawai shine zai zama silar dawwamar arzikinmu." Da tare ta fahimci inda ya dosa ba ta ce, "Wani babu komai, insha Allah. Zan yi iya ƙoƙari na. Yau wato ki je yanzu, ni zan jira ki a mota." Wucewa yayi, ta kuma ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Bata tarar da kowa ba, hakan yasa ta samu wuri ta gefe ta tsaya. Ta yi minti 3 a tsaye, can sai ga mutum ya buɗe wata ƙofa ya fito. Da alama toilet ne, domin ɗaure yake da tawul, gashi baki kirin, abun ko kyan gani babu. Wani mugun zaro ido ce da sauri ta juya za ta bar ɗakin. Shi kuma cikin azama ya samu ya tafi hannunta yana faɗin, "Ina kuma zaki je bayan kun amince da ke da mijin naki?" A kiɗime ta ce, "Mene?" "Yi so kuke in taimake ku in tsaya akan shari'ar mijinki. Sannan idan an gama kes ɗin bashi makudan kuɗi ya je ya ci gaba da sharholiyar shi." Haukata ta ce, "Dan Allah, dan girman Allah, ka saka mana hannu, wallahi ni ban san komai ba. Baki san da shi da azzaluma antin shi sun kashe Alhaji Abiyar Barmai ba wanda take aure? Ke karki raina min hankali, kin ji ko?
Ki zo mu yi abin da za mu yi, ki ƙara gaba, ina da abubuwan yi a gabana. Tanga da ya jefa ta tana kuka tana zauga ihu suka shiga zagaye akan gadon. Shi kuma dama towel ne ɗaura a kogon shi, tuni ya zame ya gefe. Ita kuma wurin kokawa har ya yaga gaban rigar ta, da da taimakon Allah ta samu ta kai mishi wani mugun cizo a hannun shi. Da sauri ya hantsila ta yi gefe saboda azabar da ya ji. Na gudu ta nemi hanyar fita waje. Hankalinta san baya jikinta, ga baki dai ta rikice, man da ihu babu abin da take. Wurin tako mata takalar benen ta sako daga can kafarta ta zame, ta gangaro da ƙarfin tsiya zuwa ƙasa. Wani mugun ihu ta kwallara wanda ya janyo hankali duk wanda yake wurin. Ita kuma nan ta karasa gangarowa babu numfashi a tare da ita. Shi kuma yana can mota zaune hankali kwance yana danna waya, yana ta farin ciki domin daga yau shi kenan abubuwa za su yi kyau. A ci gaba daga inda aka tsaya. Zaune suke a cikin tsararren dining room. Hakika ya haɗi iya haɗuwa, Dina da Hisham, Isha da Sa'id, Janan, Lukman da kuma Maimuna a gefen shi, sai Mayan da kuma Hayam. Hanan na zaune a kan cinyarta. Abinci ne aka yi serving ɗinsu kala-kala, da ka kalli fuskokinsu zaka san suna cikin tsantsan farin ciki. Hankali kwanciye suke cin abinci suna hira jefi-jefi. Hayam kuwa hankalinta ya tafi sosai wurin hira da Hanan. Kallonta yake yana murmushi, da alama ita ma abociyar son yara ce. Yanda ya ga ta mayar da hankali sosai akan Hanan ɗin. Hankali ya kai bakin sai kunnenta ya ce, "Na ga kina son yara sosai ko?" Murmushi ta ce, "Ina ƙaunar Hanan sosai." Hannun shi ya ɗaura akan nata ya ce, "Insha Allah ba jimawa za mu samu kyakkyawan bebin mu, ko mace ko namiji." Abinci ta ɗebo ta kai bakin Hanan ɗin kamar bata ji me yake cewa ba. Alama ya nuna cewar wayannan sababbin ma'auratan suna shirya wani abu ne, cewar Sa'id. "Ka yi abin da yake gaban ka malam, ka daina sa ido." Murmushi ya ce, "Okay amarya, insha Allah tomorrow mu za mu koma gida. Allah ya sanya alheri, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuri'a ɗaya ba. Amma abu ɗaya nake roƙo a gare ki shine ki iya ƙoƙarin ki wurin ganin cewa ya rage yawan busy busy ɗin da yake yi. Idan ba haka ba, na rantse sai kin wata 6 ba tare da kin gan shi ba." Taɓa baki kawai Mayan ɗin yayi. Wayar shi da ke ringing ya ɗaga ya ce, "Mom." "Ahmad, ka buɗe wayar ka mana. Surukarka tana son magana da ku." "Okay mom." Kafin ma ya buɗe wayar ya kira har Abba ya kira Hisham. Da sauri ya amsa kiran. Daga can gefen Abba cikin damuwa ya ce, "Hisham, dan Allah ka je MMC ne ya tana can an kai ta emergency. Ibrahim ne kawai sai ka tsaya tare da shi. Mu muna nan police station tare da Malam Biliya da Arman." "Subhanallahi uncle, Allah da ya sa lafiya." "Wallahi ba lafiya ba Hisham, ta faɗo daga matattakalar bene ne. To ana zargin mijinta, shi yasa muke police station." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya bata lafiya. Yanzu zan tafi insha Allah." Lokaci guda cikin tashin hankali Diyam, Janan da kuma Sahayam suke rige-rigen tambayar Hisham ɗin cewar, "Ya Hisham, waye ba lafiya, me ya faru?" Miƙewa yana tattara wayoyin shi cikin damuwa ya ce, "Wallahi ne ya ce ta faɗo daga matattakalar bene. Shine Abba ya ce suna police station domin ana zargin mijinta akan abin da ya faru da ita." Dukansu lokaci guda suka ɗauki salati a tare. Shi ma Lukman miƙewa ya ce, "Subhanallah, to sai ku tashi mu tafi, zama bai gan mu ba. Allah ya bata lafiya." Cikin kankanin lokaci jikin Haimar ya ɗauki rawa. Fashewa ta da kuka ta ce, "Wayyo Allah, mun shiga uku. Wayyo ne ha." Da sauri ma ne janyo ta jikin shi tare da yaran rashinta. Cikin tsananin bacin rai Diyan bata san lokacin da ta ce, "Dan iska kawai, ni na san za a rina. Wallahi daga ganin wannan ba dan arziki ba ne." Dan guntun tsaki ya sha mai tare da girgiza kai yana kallon ta. Ya ce, "Baby, ya isa haka. Mu tafi, uncle ya ce in je zan sami Ibrahim a can." Bayan sun fita ya rage falon daga Isha sai Said sai Sahayam. Zaunar da ita ya kan kujera cikin damuwa ce, "Ki yi haƙuri baby. Bari na je na shirya kafin ku gama sallama da Isha sai mu tafi. Ki yi haƙuri, insha Allah za ta samu sauƙi." Kada a kanta ta yi sannan ya miƙe ya nufi ɓangaren shi tare da Sa'id. Suna ficewa Aisha ta matso kusa da Hayam ta kama hannunta. Cikin sassanyen murya ta ce, "Haba ƙawata, ina taya ki murna da wannan auren da kika yi. Dina ta sanar min duk iya halin da kika shiga bayan mun rabu. Hakika na yi matuƙar tausaya miki, amma yanzu alhamdulillah.
Kin samu miji wanda ya dace da ke, kin ma kika dace da shi. Sai in ce Allah ya ba ku zaman lafiya, kaɗe fitina a tsakaninku. Ki riƙe Mayan sosai Hayam. Da bakin shi ya sanarwa ya sai cewar yana tsananin son ki da ƙaunar ki. Kuma yana jin tausayin ki sosai akan abubuwan da suka faru da ke. Ni haka kuma ba zan ce komai ba, amma Allah ne ya nuna mata abinta. Auren miji mai kyau da kuma kuɗi ba shine kwanciyar hankali ba. Kwanciyar hankali shine ki samu wanda yake son ki tsakani da Allah, kuma yake ganin kimar ki da darajar ki. Uwa uba mai addini wanda zai zama muku bangon jingina ke da iyalanki. Allah ya bata lafiya, amma kuma ku bata shawara kuma. A hankali ta share ta ce na gode sosai Isha, Allah ya kai ku lafiya. Allah kuma ya kara mana zaman lafiya. Suna nan zaune sai ga sun fito, hannunta ya riƙe suka tafi ɗakinta. Wurin da kayanta suke buɗe da kuma ta hijab ya sanya mata. Ya ba ta handbag. Kallon shi ta yi murya a sanye ta ce ni me zan yi da handbag? Ko waya fa bani da ita. Murmushi ya ce tuba nake my love. Sai kuma ya ba ta hannu yana mata murmushi ya ce mu tafi. Suna fitowa harabar gidan ta ga securities ko ina kamar za a yi wani yaƙi. Ita wallahi mutanen nan wani lokacin har tsoro suke bata. Har mota suka raka Isha, sannan aka jera musu nasu motocin da za su shiga. Kallon Michael ya ce ba sai ka biyo mu ba, but sa kakka damu, ka je ka huta. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ya umarni aka fidda mishi daga wajen fakin. Mota ce ta musamman wanda ya siya sati 2 da suka wuce domin Hayam kawai. Da kanshi ya je ya buɗe mata ta shiga sannan ya rufe. Shi kuma ɗaya daga cikin masu gadin shi ya yi saurin buɗe mishi ƙofar ya shiga. Abin da ya mata sai ta ji kunya, ta taron bodyguards ɗin shi bai sa ya tuna cewa shi ne wannan Mayan ɗin ba. Kallon ta yi na ɗan wasu sakan ya gane cewar gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake. Hannun shi ya ɗora kan nata hankali ya ce ki yi haƙuri ma fi kwantar da hankalinki. Insha Allahu tana lafiya. A hankali ta ɗora kanta kan kafaɗar tare da cewa na gode. Murmushi ya yi a ran shi yana jin daɗin yadda take sakin jikinta da shi. Ya san insha Allahu a hankali komai zai koma normal. A can asibiti suna shiga ta saurin balle murfin motar ta fito kamar za ta fada, haka ta buga sauri. Yanda ya so ya kasa sayar da ita, tafiya take tana rusa kuka. Sai da ta kai tsakiyar asibitin tsakanin wannan wardin da wannan ta tsaya cak. To bata san ina ne suke ba, kuma gashi ba ta da waya. Yana isowa ya kama ta suka nufi A&E saboda sun riga da sun yi waya da IB. Ko da ta shiga kowa da kowa yana wurin in banda baba. Arman da Abba suna police station har yanzu. Kowa kuka yake babu kamar mama. Ruga ce da gudu ta nufi ƙofar, sai dai wurin a rufe yake saboda likitoci har yanzu suna kanta. Dawowa ta ta fada jikin Ummi cikin tashin hankali. Ta ce Ummi me ya same ta dan Allah, me ya faru ne ha? Me ya faru da ita? Ki yi shiru ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ta insha Allah. Yanzu kawai mu taya ta da addu'a Allah ya bata lafiya. Sai yanzu Mayan ya samu damar karasowa cikin alhini ya ce barka da wuni nani, ina yini? Lafiya lau Ahmad, ya Hajiya take? Da fatan tana lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. Gefe da ya samu ya sa bai minti 3 ba sai ga Sahibi sun shigo. Hannu ya bashi sannan cikin nuna kula ya ce Habi me ya same ta ne? Wallahi kai dai bari kawai. Yanda Abba ya sanar da ni shine suna wurin aikin sai aka kira su cewar yarsu tana asibiti, mijinta kuma an wuce da shi police station. Da shi da wani mutum wanda ake zargin sun shirya kashe ta ne. Mijin fa har ya taka mota zai gudu, da kyar security suka samu damar cafke shi. Kuma abun mamaki a hotel. Ko ya aka yi haka? Allah masani, yanzu dai suna can. Nan kuma har yanzu ba su fito ba mu ji abin da ake ciki. Saboda ko da aka kawo ta babu numfashi a tare da ita. Subhanallahi, Allah ya sa ko menene ya zo da sauƙi. Ku yi haƙuri, insha Allah komai zai tafi daidai. Suna wurin har aka kira magariba suka wuce masallaci. Su ma sun mami wasu suka je suka yi sallah, idan wasu suka dawo sai wasu su je. Lamarin da yayi babu daɗi. Wasu sun yi zugudun, wasu kuma suna ta kuka kamar an ce musu ne haɗin ta mutu. Ana gama sallar magariba sai ga mam da umma sun zo. Su mama sun yi mamakin ganinta. Ita kuma har gani take sun yi laifi da ba su zo tun ɗazun ba. Mama ce ta fara cewa a'a Sajiya ne. Maraban ku, ga wuri ku zauna. Suka gaggaisa. Ya jikin nata? Wallahi suna ciki dai har yanzu. A hankali kukan da Ummi ke rikewa ya kubce mata cikin tashin hankali ta ce tun kusan ƙarfe 9 muke wurin nan.
Idan mutuwa ta yi kawai su fito su sanar mana domin daɗewar ta yi yawa. Na Allah Masauda, ki daina faɗar haka, insha Allah komai lafiya lau. Ai wani jinkirin alheri ne, mu ci gaba da addu'a Allah ya bata lafiya. Sai yanzu Hayam suka dawo daga wurin sallah, tana kyalla idanta ta hango mom. Da sauri ta zo ta rungume ta, sai kuma hawaye. Mom, ina wuni? Lafiya lau Hayam, ya mai jiki? Mom, ba mu samu ganin ta ba wallahi har yanzu. Bubu kayan ta mom ta fara yi a hankali tana rarrashin ta. Ta ce ya isa haka kin ji? Insha Allah za ta samu lafiya. Abincin da ta zo da shi ta sa securities ɗin suka shigo musu da shi. Amma ba wanda yake ta abincin, kowa hannun shi yana hankalinsu yana gaba domin ban san halin da take ciki ba. Mai yiwuwa ma ta mutu kamar yadda Ummi ɗin ta ce, an ƙi a sanar musu ne kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.